Yankin arewacin Najeriya cike yake da matsaloli kamar rashin tsaro, talauci, yawan yara da ba su zuwa makaranta da sauransu. A siyasance kuma ana ganin cewa babu wani shugaba da zai mulki ƙasar ba tare da samun goyon bayan yankin ba. To amma tun bayan zuwan wannan gwamnatin ta shugaba Bola Tinubu, yankin yake ƙorafin cewa an bar shi a baya, cewar ba a damu da shi ba. To amma gwamnatin tarayya ta APC na ganin cewa ba ita ya kamata ta zarga ba, domin tana ba wa gwamnoni kuɗi da yawa. Saboda haka tambayar a nan ita ce, a ina gizo ke saƙa? Barkanmu da zuwa shirin PAP Hausa. Sunana Badiya Abu Gidado. Baƙon namu a yau shine Rabi'u Nura Rabi'u, mai sana'ar noma da kiwo, kuma tsohon shugaban ƙungiyar ɗaliban arewacin Najeriya da ke karatu a Indiya, kuma mai sharhi akan al'amuran yau da kullum. Malam Rabi'u, barkanka da zuwa shirin PAP Hausa.
Na gode,
To madalla. Tambayar mu ta farko ita ce, ka kasance kana goyon bayan shugaba marigayi shugaba Buhari kuma da goyon bayan jam'iyyar APC. To amma mun ga yanzu kuma baka goyon bayan Bola Tinubu. Menene ya ja haka?
To, kamar yadda kika faɗa, ina goyon tsohon shugaban ƙasa marigayi Muhammadu Buhari, kuma ta dalilin shi ma na zaɓi Bola Ahmed Tinubu. Kai, a inda na yi zaɓe ma, duk wanda ya zaɓi shugaba Bola Tinubu ya zaɓe shi ne saboda ni, saboda yadda na nuna da kuma yadda na ba su ƙwarin gwiwa akan cewa zai ɗora da irin ayyuka na wanzar da ayyuka da shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya ɗauko, musamman wanda suka shafi tabbatar da tsaro, noma da kiwo, da kuma ƙarfafa wa matasa gwiwa wurin shiga sana'o'i na hannu da kuma harkoki manya na tattalin arziki. To, amma kowace gwamnati in ta zo tana zuwa da tsare-tsarenta, amma tunda gwamnati ce da muke gani ba akwai bambancin jam'iyya ba, gwamnati ce ta jam'iyya guda ɗaya, da kuma kusanci da yake tsakanin shugaba Muhammadu Buhari da Bola Ahmed Tinubu, muna ganin ba abin da ya faru a gwamnatin shugaba Buhari na dokoki da wanda bai sani ba. Duk da a wani lokaci an tambaye shi me yake shiryawa ma arewacin Najeriya, ce baya son ya faɗa saboda sata ansar abokan adawa. To amma daga baya kamar mutane irin su Hajiya Naja'atu sun ce ya ce bai shirya komai ba. To ta tabbata bai shirya mana komai ɗin ba, tunda yanzu an kai maganar shekara 3, abubuwan da muka samu muka iya farfaɗo da su kamar noma, kiwo, wasu hanyoyi, mafi yawancin matsalar tsaro an ci ƙarfi, sai abubuwan da ba za a rasa ba na garkuwa da mutane. Amma maganar Boko Haram, maganar su ma kansu garkuwa da mutanen ya zama sai ana ƴar ɓuya.
Ok, to a fannin tsaro ya zama ya yi muni yanzu kenan koko ya yi kyau?
A ya yi muni, babu haɗin kai, babu haɗawa, domin a da a iyaka wasu local government ɗaya biyu ne ba a iya zuwa noma. Amma yanzu ka ɗauka so 90 ko 80 na 'yan Zamfara ba su iya zuwa gona. Haka wani yanki mai tsayi mai girma a Sokoto, haka wani a Kebbi, haka wani a Katsina. Da yawa. Yanzu gashi tun an manta rabon da a ce an sa bom a Najeriya. Amma kwanan nan satin sallah aka sa, aka ƙara sawa. Kuma tare da cewa an san da cewa wannan kasuwa ce da mutane ke zuwa, lokaci ne na hada-hada. Ya kamata a ce sallah ta kusa, jami'an tsaro tunda sun san wurin dama wuri ne wanda yake a buɗe ma 'yan ta'adda. Ya kamata a ce an tsaurara tsaron da har duk abin da ya kai bom, ina ganin abu ne mai wanda da akwai na'urori da ake iya detecting ɗin shi cikin sauƙi, saboda a ce a cikin mutane, kasuwa, ba wai gidan wani aka je aka sa ba ko kuma wani ofis na gwamnati wanda baya da tarin mutane.
Cikin kasuwa ya kamata a ce akwai jami'an tsaron da suna iya gani, ko a sa detectors, duk da kuɗi da ake warewa maƙudai na harkar tsaro.
To wannan ya gwada cewa amfanin Amerika da ta shigo mana tana aiki ko ba ta aiki, tunda har irin abubuwa haka za su riƙa faruwa. Me ra'ayinka?
A to, ai wannan bai faru ba sai bayan da Amerika ta shigo. Kuma a shigowa Amerika baya da wani rana. Ki gaya mun ƙasar, ko wani ya gaya mun ƙasar da Amerika ta shiga da sunan kai ɗauki aka kwashe lafiya. Ba ta shiga Iraki ba da sunan kawo musu demokuraɗiyya, a ƙwace su daga hannun Saddam Hussein. Ba ta shiga Afghanistan ba da sunan a kawar da Taliban. Amerika ba da kanta ta ɗau mulki ta maiwa da Taliban ba. Ba ta shiga Syria ba. Ƙarshe sai da aka sa miliyan 10 na dala a kan shi shugaban Syria wanda ya kautar da wanda yake kai da sunan shine shugaban 'yan ta'adda. Amma ba a gan shi suna shewa a Oval Office ba shi da Donald Trump, har ya ba shi kyautar turare. To mainly ba ma buƙatar wani Amerika a Najeriya wai da sunan kawo ɗauki. Abin da muke buƙata shine shugabanninmu da kuma sarakunanmu su haɗa kai, domin duk wani information wanda bai iya zuwa gun jami'an tsaro yana zuwa kunnen sarakuna. Musamman wurare da yake ƙauyuka, inda har yanzu sarakuna suna da muhimmiyar rawa da masu unguwanni da digatai suke takawa. Duk wani wanda ya shiga wuri fa baƙo a ƙauye ko a birnin ma ana sani. Haka ko wani abu aka gani yana yi wanda ake zargi ake alakanta shi da wani abu, ana iya ganewa, kuma ana iya zuwa a gaya wa jami'an tsaro, a halayyar wane ta canza, muna tare da shi, yanayin mu'amalar shi a yanzu, yanayin yadda yake magana a wannan ya nuna ya shiga wani abu na tsatsauran ra'ayi. To amma ban san ko haɗin kan ya yi ƙaranci a tsakanin jami'an tsaro da su sarakunan gargajiya ba, ta inda har ake samun giɓi, mutane su samu su wannan 'yan ta'addan su samu suna samun galaba akan mutane. Amma can yi gobe sallah.
Bari to mu koma kan manoma. Manoma suna da ƙorafin cewa farashin kaya da amfanin, sorry, suna ƙorafin raguwar farashin amfanin gona. So wato kamar su abincin da muke ci. So menene wannan matsalolin, wani matsaloli ne suka shafi su manoma haka da har suke ganin?
To farko akwai hanya da aka bi wadda dai tun da dai ba ruwan abincin nan aka yi ba. Kowa ya san kuma akwai adadin da za a iya fasa ƙauri, akwai adadin da dole sai gwamnati ta shigo ciki. Adadin shinkafa da taliya da sauran kayan masarufi da muke iya gani a cikin kasuwa ya tabbatar da cewa da sanin gwamnati aka shigo da shi. Kuma abin da zai ƙara baki mamaki shine duk wannan kayan in ka ɗauki average, kamar matsakaicin kuɗinsu a duniya, a kasuwar duniya, sai ga a Najeriya ya yi ƙasa da wannan abin da ake sai da su a ƙasashen duniya. Hatta ƙasashen da ake zuwa a siyo da su a kawo su. To sai kana mamaki wane surkulle ne ko wane dabaru ne aka yi amfani da shi wurin shigo da kayan. Don dai ba wani ɗan kasuwa da zai je siyo kaya ya zo ya faɗi. To mutane da yawa suna zargin cewa gwamnati ta sa hannu domin wai a kawo sauƙi. To amma ba sauƙi ba ne. Domin yau in Najeriya ba ta iya ci da kanta, yanzu yaƙi ake yi a tsakanin Iran da Isra'ila da Amerika. Amma duka sati 3 yau abin da ake sai da mai ya ninka kuɗin shi daga fara yaƙi. 1,400. Man yana 800 aka fara yaƙi. Wasu wuraren a can south saboda ba transport 700 da wani abu. To akwai ran da in rikici ta tashi a can Pacific ko wani Allah ya kaddara, wani Allah ya kiyaye, wani abu da ba za a iya ɗaukar abinci na shekara a wuce ba. Famine zai faru a Najeriya, famine da Hausa, Fari na cikin gida da waje zai faru a Najeriya kenan.
Fari.
Ai ba gata ba ne. Ba gata ba ne, gatan shi ne dama ba yadda za a yi tsammanin manoma su fara noma da kiwo wai abinci ya zo ya wadata har ya yi sauƙin da wai ake tunani. Amma in aka tafi fa dole ne Ana ta fito da dabarun noma da kiwo, abincin zai ci gaba da sauka. Domin in dai abincin yana samuwa, to sai ya sauka.
To amma talauci yana kullum ƙara yawa. Kuma ana la'akarin cewa a Najeriya kusan mutum miliyan 141 zai shiga rayuwa ta talauci a shekarar 2026. Me yasa har yanzu a Najeriya muke cikin wannan talaucin? Har yanzu ba gwamnatin da ta zo ta iya ɗauke wannan matsalar da ake ciki.
To in kin lura, kowace gwamnati in ta zo tana zuwa da sunan wannan ɗauke ko ya rage raɗaɗin talauci. Sai dai abin da za ki duba shine yaya ƙaruwar yawaitan mutanen yake tsakanin kowace gwamnati. Ba a taɓa samun yawaitar mutanen da suka faɗa cikin ƙangin talaucin ba a cikin shekara 3 irin wanda aka samu a wannan lokacin. Bari in baki misali. Da kafin ta zo, har ta zo ɗin farkon hawanta ana daurewa ana noma. Ana yin noman rani. Za a tafi cirani daga Kano, Jigawa, Kaduna, Katsina, za su koma North East, za su je su yi cirani. Sama miliyoyin mutane fa za su je. To wannan lokacin bayan sun gama noman damuna. To da ya zama na cewa round zagayen shekarar har lokacin da ake bazara su suna da aikin yi. To adadin wannan ba zai taɓa hawa akan wanda suke tsananin talauci ba. Suna dai tsaka-tsaka, amma dai ana samun abin da ake ci. To sai ka zo yanzu a cikin kaso 100, kaso 80 na wannan noman ranin da ake yi an bar shi. To sai ka gaya min cewa wannan masu yin
To tsaro ne ya hana wannan noman ranin ko menene ya hana noman rani?
Abubuwa da yawa suka hana. Kin ga tsaron yana ciki, tsadar kayan da ake yin aikin noman yana ciki. Domin yanzu takin da kake siya 18,000, 40,000, wanda kake siya 20,000, 50,000. To kuma kayan ya sauka, wanda da in kai kana sai da buhu 40,000 ko 50,000, yanzu ana sai da shi 20,000 da ko wani zubin ma in damuna ne 10,000. Sannan again ƙarin kuɗin farashin man fetur da man diesel da ake ɗaukar kayan, da ana ɗauka 500, 600, yanzu ana ɗauka 3,000. Ya kaya ba za su tashi ba? Ya talaka ba zai kasa siya ba? Kuma yanzu ƙarin samuwar kuɗin da ake samu ba wai ƙaruwa ya yi ba, ya ragu, amma kuma buƙatun sun ƙaru. Domin yau wanda yake zuwa ya leburanci tun da a bashi ana tun a da, tun a lokacin ana abu mai daɗi da mutunci, ana ɗinke buhun shinkafa da a ɗura a ɗinke 1,500 da 800, har yanzu 2,000 ne. Wanda yake wannan ya samu ƙarin kuɗin shiga? Amma da zai auno kwanon shinkafa a 600, yanzu zai auno kwanon shinkafa 1,800. That means idan da kullum 2,000 yake samu ko 4,000 ya auno kwanon shinkafa, yanzu sai ya yi aikin kwana 6 kafin ya samu abin da zai samu a rana ɗayan da har zai iya ya koma ya siya wannan shinkafar da zai siya. In kuma zai hau mashin ko mota kafin ya je inda zai siya, in da ₦50 yake biya, yanzu 200 zai biya. That means in da yana iya ajiye ₦500 a ƙarshen wata domin wata buƙatar rashin lafiya ko aure ko wani suna hidima, ashe gobe, ashe yau ana bin shi bashi a wannan kuɗin da yake ajiyewa ne domin ciyar da iyali. To ya mutane ba za su ƙara faɗawa cikin masifa ba?
To don ƙarin tambaya shine, gwamnati a yi mata adalci. Ta ce tana tura ma gwamnonin jihohi kuɗi kar a tunkare ta. So saboda haka ta ɗora ma gwamnoni laifi. Me kake gani a wannan magana?
Menene ya sa gwamnati za ta ɗauki haƙƙin mutane ta tura wa gwamnoni? Gwamnoni ne suka kawo ta? Me yasa ba za ta yi ba yadda gwamnatin tarayyar Muhammadu Buhari da Jonathan ta yi? A tura a tabbatar da cewa duk wanda gwamnatin tarayya za ta ba da tallafi hannunsa zai je kai tsaye. Hannunsa zai je kai tsaye. Amma in ka ce yau wai ka ɗauki kuɗi ka ba wa gwamnoni wai don su raba wa mutane, su ma za su yi abin da zai gyara siyasar su ne.
Ita gwamnatin, me yasa gwamna na gwamna ƙuri'a ɗaya gare shi, amma ka ba shi kayan mutum miliyan 20, ya zai yi da su? Amma kai da mutum miliyan 20 ɗin suka fito ko miliyan 1 suka fito suka zaɓa, amma a lokacin ai baka san da gwamnonin ba, ko baka san cewa ba ka gaya musu cewa ni fa duk abin da zan muku ta hannun gwamnonin nan zan muku. Ai su sun zaɓe ka ne don yau ka waiwayo su, ka gyara wasu dokoki da za su taimake su wurin 'yan Najeriya fa, musamman 'yan arewa, ba ci ma zaune ba ne. Duk bala'i da ka ga kowa in ya tashi ko ya nufi wajen da zai dako ko noman ko kiwo ko kasuwa da zai je ya zauna ya sayar da wani abu. In ka ga mutum yana bara, to ta kai shi ƙarshe ɗin ne, ko kuma dama ba za a ce wai dukanmu mun zama ɗaya ba, akwai wanda dama ba za su samu zuciyar neman ba. Wannan shine maganar gaskiya. Amma gwamnati babu inda in taso ta kai duk inda ƙauye yake ba inda babu polling unit. Ba za ka gane haka ba sai ranar zaɓe, ko kuma yau ka gwada zagin wani shugaba ka gani. In har za a iya wannan, za a iya ɗaukar kayan noman da yake yi ko abincin dabbobin da yake kiwo a kai masa, kuma in ana neman shi an san inda za a je.
Tambayar mu ta gaba ita ce, ta yaya tallafin mai ya shafi yanayin hauhawar, ta yaya cire tallafin mai da hauhawar kuɗin sufuri ta shafi manoma da makiyaya?
Yawwa, yanzu kamar yadda na baki misali, buhu in da ana ɗauka 600, yanzu 3,000 ake ɗauka. To, kai da kake da buhu da kana sayar da shi 22,000, 23,000, za ka sayar da shi in kana da alaƙa da kamfani, misali za ka ba su kaya kai tsaye, kaga kowane buhu za ka ƙara mai 600. Kuɗin mota bai wuce gaba ɗaya har da harajin hanya da waye 500,000, 650. Sai ya zama yanzu ana biyan miliyan 2, miliyan 2 da wani abu. Tare da cewa kayan a da ya fi daraja a idon kamfani fiye da yanzu. Ya shafi manoma. Domin idan da ka haɗa kayan mota za ka samu miliyan 1.5 ko miliyan 2. To yanzu magana ake in baka yi asara ba 100,000 ko 200 ka samu. Tare da cewa da miliyan 6, 7 ka siya kayan. Amma yanzu miliyan sha nawa za ka siya ka siya ka kai, kuma kana neman 100,000 ko 200. Ya shafe su. Sannan kayan takin da za a siya daga Lagos a kawo shi da a North East ko a kai shi Adamawa ko Taraba 900,000, yanzu miliyan 3 ko miliyan 2.5 za a biya. Ya taki ba zai yi tsada ba? Kuɗin diesel ya ƙaru. Su ma kuma masu yi, tunda ba Najeriya kowa ya san ba tsayayyar wutar lantarki gare ta ba. Yadda kake siyan diesel ka zuba a mota haka suke siya su zuba. To ya ba za su ƙara kuɗi ba? Don in ba su ƙara sun ci riba ba, gobe ba za ka gansu a titi da za su ɗaukan ma kaya ba. To kaya kuma manoma sun yi aiki sun fito da su, an kawo wasu kayan an karya nasu. Ko waye ma ya shigo da kayan, ko ba gwamnatin ba ce, ko wani ɗan kasuwan ne da mugunta ya shigo da shi ya karya don ya karya manoman, to ba gata yake yi ba. Domin ran da wani abu ya tashi ko ƙasar da take ba da abincin ita fari ya same ta, ta kasa ta bamu, ko a hanya irin yanzu yadda ake rigima akwai jiragen ruwa da ba su wucewa har ta kai ga man fetur ya ninka kuɗin shi. Akwai ran da za a so a wayi gari disaster kamar wani bala'i wanda zai iya hana shigo da abinci har na watanni ko shekara a Najeriya, kuma ba mu iya yin abinci, to fari ya zai faru. Kuma a yadda yanzu mutanen da suke rayuwa a tsananin talauci yake ƙaruwa fin rabin 'yan Najeriya, to ki gaya mun in aka shiga farin abinci, ashe kullum gawawwaki za a riƙa kwashewa a titi.
Masu kallo da saurare, kuna tare da ni Badiya Abu Gidado a shirin PAP Hausa. Za mu tafi ɗan gajeren lokaci kafin mu dawo mu ci gaba da tattaunawar matsalolin da ke faruwa a wannan shiri.
Kuna da labarin cewa shirin nan na PAP Hausa ana da na turancinsa a nan gidan, wato at PAP Show.
Political Advantage Platform. Idan ba ku da labarin na Turanci, to ku je cikin YouTube ku rubuta @PapShowNG, na Turanci kenan, zai fito, sai ku yi subscribing. Idan kuma kun fi shiga shafukan sada zumunta, to kuna iya lalubar @PapShowNG a dukkanin shafukan sada zumunta, kama daga Facebook, Instagram, TikTok, Twitter da duk inda shafin sada zumunta yake. Sai ku bi, ku kuma tura wa 'yan uwa da abokan arziki. Pap Show Hausa da Turanci duka na nan gidan ne. Sunana Usman Kabara.
Barkanmu da dawowa shirin Pap Hausa tare da ni Badiya Abu Gidado. Da baƙonmu a wannan rana shine Rabi'u Nura Rabi'u. Malam Rabi'u, barka da dawowa.
Barkanmu dai.
Yawwa, tambaya ta gaba ita ce, yayin da zaɓen 2027 ke gabatowa tare da jam'iyyar APC mai mulki, tana da gwamnoni sama da 30. Masu suka na damuwa cewa Najeriya na iya komawa tsarin jam'iyya ɗaya. Ta fuskar demokradiyya, wannan yana da amfani ko haɗari?
To masu suka da suke faɗa cewa Najeriya za ta koma tsarin da jam'iyya ɗaya, ina ganin ba su fuskanci me yake faruwa ta wani yanki ba. Wannan gwamnonin da ake magana sun haɗe a wuri ɗaya, kowanne fa su fa ƙuri'a guda ɗaya gare shi, ko su 30 ɗin ne. Sannan 'yan Najeriya, an yi lokacin da duk gwamnoni ma ba su tare da marigayi shugaban ƙasa Muhammadu Buhari, amma sai da ya ci ƙuri'u sau karon zaɓe uku sama da miliyan 12, bai wuce gwamna ɗaya ke tare da shi ko biyu. Ba sabon abu ba ne. Ita siyasa ba canki-canki ba ne, kuma abu ne da ake duba me ya faru jiya da kuma me ake ciki yanzu. So halin da 'yan Najeriya suke ciki yanzu, a yanzu sai dai ka je wurin zaɓe in kana da ra'ayi, musamman a arewacin Najeriya dai, kana da ra'ayin zaɓar jam'iyyar APC, kawai ka dangwala mata ka tafi. Amma ba wai yadda muka yi mutane suka yi mana kara a 2023, mun gaya musu me za a yi, me kuma muke hangowa, muka yi convincing ɗinsu, muka gamsar da su suka taya mu zaɓe ba. Wannan lokacin babu wani ɗan arewacin Najeriya da za a yi haka da shi. In kana da ra'ayi dai sai dai ka je ka yi. Amma in har magana ake yi ta wai a taya su yaƙi na neman zaɓe, na faɗar ra'ayi, faɗa abubuwan da za su, me za a faɗa wa ɗan arewa?
To amma ai mutane suna da cewa idan Tinubu ya fito shekarar 2027, akwai sa ran zai ci zaɓe saboda dalilai kusan guda uku da muka sani. Na farko, yana da kuɗi. Na biyu, yana da gwamnoni. Kuma na uku, babu ƙaƙƙarfa adawa irin ta 2015.
To, akwai ɗan siyasar da yake fitowa zaɓe don wasa ne? Ai babu. Kowane ɗan siyasa in dai ya shiga zaɓe yana sa ran komai yana iya faruwa ya ci zaɓe. Sannan na biyu, kuɗi baya ba da zaɓe. Da Muhammadu Buhari marigayi bai zo ba. Muhammadu Buhari kuɗin da zai siya fom ɗin takara na farko sai da 'yan Najeriya suka haɗa. Sannan na biyu, na uku da kike magana akan a cewa duka wai gwamnoni ne ko suna tare da shi. Na gaya miki ƙuri'un nasu kowa ɗaya zai kaɗa.
Kuma babu ƙaƙƙarfar adawa.
Ba wa ya faɗa ba ƙaƙƙarfar adawa? A 'yan adawar da suka kusa kamo shi a zaɓen, ɗaya bai kai miliyan ba, ɗaya miliyan, shi ne za a ce ba ƙaƙƙarfar adawa?
A yanzu yadda yake da gwamnoni, kowa ya riga ya janye, kuma yana son ya mai da Najeriya fati ɗaya.
Shi yasa na gaya miki ai gwamnonin ƙuri'ar su ɗaya in suka yi komawa za su yi. Ko gwamna zai bi kowane polling unit ranar zaɓe ya gaya mutane su zaɓi shugaban ƙasa?
To baka tunani za su yi son zuciyarsu?
Ai wannan lokacin ya wuce. 'Yan Najeriya, in kin lura, daga 2015 suna ci gaba da wayewa akan kare ƙuri'unsu. Shi ne ma dalilin in ma wani abu ne don a nuna wa duniya cewa Najeriya tana tare a jam'iyya ɗaya, ba zai yiwu ba. Inda a ce an haƙura an bi jam'iyya ɗaya, da ba mu ga tsohon gwamnan Bayelsa Dickson ba da Peter Obi, tsohon gwamna Anambra, duka sun taru sun je Kano a bikin sallah. Kuma ina tabbatar da cewa duk wanda ya ga taron mutane da aka yi a gidan Kwankwaso ya tabbatar da cewa Najeriya bata karkata wai iya jam'iyya guda ɗaya ba. Domin 'yan siyasa ne suka je, kuma wannan taron, ko da ka ce taron sallah ne, kai ka san taron siyasa. So babu wani fargaba, illa idan dai an yi kama karya a zaɓen da yake yanzu, to muna iya cewa in ba a samu haɗin kai ba a zuwa 2031, ana iya cewa to Najeriya ta shiga wani hali. Kuma koma menene tsarin mulki, ai wa'adi ɗaya ya bayar a ƙarasa, ko yanzu ya rage wa shugaban ƙasa Bola Tinubu. Ko ma an yi menene, ko ya ci zaɓen, wa'adi ɗaya ya rage masa ya ƙarasa. To duk wata jam'iyya ana gajiya da ita bayan da ta yi mulki karo biyu, na ukun da ƙyar take ƙarasa shi. In ta shiga na ukun, to na hudun da ba ta fita. Tarihi ya nuna haka. An yi haka da PDP. PDP ma da take ta kafu da ita da ta fara mulki ma ba ta ma da opposition, balle ita wannan da ta zo dama da ƙyar, in ba don ƙarfin Allah da ƙarfin shugaba Muhammadu Buhari.
To kana ganin yanzu kana cikin 'yan Najeriya da suke ganin Bola Tinubu ya ci amanar arewacin Najeriya?
A ina.
Ta yaya kuma ba arewa kaɗai ta kawo shi ta ba shi mulki ba?
Mu mun gani, mu ne muka ba shi ƙuri'a mafi yawa. Sama da kaso 60 da wani abu na ƙuri'unsa daga arewacin Najeriya suka fita. To in mun bugi ƙirji mun ce yau ba a mana daidai ba, ai ba a mana ba. Yau ki gaya mun cewa mutane da suka ƙara talaucewa me za su faɗa? Mutane da suke ba su iya zuwa noma me za su faɗa? Mutanen da yau abinci, ina gana ana ta raba shinkafa da sallah da azumi. Wannan ba abu ba ne da zai ɗore. Ba zai iya ba, ba zai yiwu ba. Shinkafa ake buƙata yau, in ka ba mutum shinkafa, gobe yanzu za ka iya bashi?
Shinkafa ma da ake badawa ba ta da kyau.
Kuma da yawa na ga bidiyo tun shinkafa ce wadda aka ajiye ta lokacin corona. Da yawa gashi na mutane suna buɗe ta, kana kallon ta yi funfuna. To yanzu wannan shinkafar so kake mutane su mutu? To ba sai yiwu ba. Mutane sun waye a lokacin zaɓe, yanzu suna nan za su bi ƙuri'unsu kuma za su taki. Kuma ko an ƙi ko an so, yanki ɗaya a Najeriya kullum tare ƙuri'unsu yake wuri ɗaya, kuma sun yi fito na fito tun fari da wannan gwamnati, yankin Inyamurai kenan. Sannan abu na biyu shine maganar da ake yi wai shugaban ƙasa babu wani hamayya mai ƙarfi. Ina faɗa, ba inda zaɓe fa har awa 24 ana iya yanke hukunci akan zaɓe. Yau muna da aƙalla wata 9 kafin zaɓe. Domin kana buƙatar yau ba inda zaka ce min ga mutum mai miliyan 7, ga mutum mai miliyan 6, ga mutum mai miliyan 1.5. Ka haɗa wannan ƙuri'un sun fi miliyan 15 da miliyan 8 da aka haure, sun ninka. Kuma karki manta, a wancan lokacin akwai kamfen na addini wanda yana ɗaya daga cikin abin da ya kawo wannan gwamnati, ya yi tasiri, kowa ya sani. Akwai kamfen na cewa yanzu ya kamata mulki ya koma kudancin Najeriya tun da Muhammadu Buhari ya shekara 8. Akwai kamfen na cewa za a ɗora akan manufofi na noma da kiwo da 'yan arewa suke mora. Sannan za a ƙarasa ayyuka na raya kai da jin kai, na raya birane da karkara da jin kai. Har yau shekara 3, titin da yake daga Abuja zuwa Kaduna ya yake tafiya?
Mutane da yawa suna ganin manufofin gwamnati da take da shi yana cutar da arewacin Najeriya. Ta yaya? Saboda kuma kaga arewa ta fi dogaro da sufuri da noma.
To ai shi ne maganar. An ƙara kuɗi, an cire tallafin mai. Yau da aka cire tallafin mai, me aka yi? An kawo CNG. Conversion, ka canza motar ka zuwa CNG ya fi miliyan 1. Akwai wanda suke suna da hanya suna biyan 700,000 a musu. To yanzu ɗan Najeriya da yake da 700,000 zai yi converting mota, zai canza motarsa zuwa CNG ne? A Kano babu gidan CNG. A Kaduna akwai guda ɗaya. A Abuja akwai su.
Yanzu mutumin da zai sa silindar CNG, tukunyar CNG a bayan mota da za ta yi mai kilomita 200, daga Kano zai taso da mai ya zo ya sha iskar gas da ba za ta mai da shi Kaduna ba? Ko daga Kano zai taso, in na Kaduna zai zo ya cinye kilomita 200. In za ka cire tallafi, ba wanda ya hana ka, amma ka tabbata an sa tsarin da yau ana cire shi, effect ɗin ko da zai shiga mutane, inda raɗaɗin zai shiga mutane, ya zama na wucin gadi ne. Amma yau shekara 3 mutane na yawo suna shan wahala, kuma sentocin da ake canza wannan ba kyauta ake yi ba. In ka ce yau ka cire tallafi, to ya zama na wannan canza motar zuwa iskar gas ɗin, to wannan tallafin da zan biya ma na shekara 4, to na biya maka. Ragowar iskar gas ka je ka riƙa sha da kanka. To kaga wannan kana da dama ka ce baka zo dama don ka durƙusar da arewacin Najeriya. Manyan motoci ma ka ce musu duk wadda take za ta mai da kanta CNG kyauta ne. To mun je ma su na kuɗi ne, tunda kuɗi suke nema. Amma ya zama na duk wata jiha sai da ka samar da wannan iskar gas ɗin da za su iya suke yawo da shi a tsakanin arewacin Najeriya suna ɗaukar kaya. Ba mu da jirgin ƙasa, shi ne yake ɗaukar kaya a mafi sauƙi, mafi arha. Babu, ba wannan tsarin, ba wani kuma siddabaru da za ka yi da ya wuce ka sa kaya a mota. Diesel ɗin da aka dakatar da shi 400, nawa ne yau?
To a arewa akwai ƙwaƙƙwaran muryar da za ta iya magana kan matsalolin da suke shafar yankin?
To gashi akwai dattawan arewa sun yi, ina ganin ba a saurara su ko sun gaji. Kwana biyu ban ji su sun fito sun ce mutanen su na cikin ƙangin wahala da ƙugi ba, ko kuma wasu da yawa suna ganin cewa yanzu in kai magana ana ma barazana, ko kuma a binciko wani laifi da ka taɓa yi a riƙa tuhumar ka da shi, ko kuma a bita da ƙulli. Duk mutane suna zargin wannan. To kin ga dole wanda yake zai iya yin magana a saurara da muryar talaka, dole ya ji tsoro, domin ba wanda baya jin tsoron a ɗaure shi. Domin 'yanci musamman ma na tafiya da ko zama da iyali ai ba ƙaramin 'yanci ba ne. To wannan yana taimakawa sosai wurin mutane su kasa buɗe baki su fito su faɗi abin da al'ummar suke ciki. Amma kuma lokacin zaɓe kowa na iya ɗaukar ƙafa duk nisan ƙauye ya je kuma ya gaya musu cewa zan yi kaza, zan yi kaza.
To a yadda Arewa ta ba Tinubu gagarumar goyon baya, a zahiri me Arewa ta samu a yanzu?
Mukamai wanda dai ba su kai inda ya kamata su kai ba. Kuma ni tun da shugaba Tinubu ya hau mulki ban iya tuna ya je arewa sau uku.
Arewa ma'ana ina da ina?
Ya je Kaduna dai ɗaurin aure, amma abubuwa da yawa sun faru a Maiduguri, a Adamawa, a Taraba, wanda abubuwa ne na a jajantawa mai ƙarfi ba mu gan shi a wurin ba. Duk da an tura wakilci, amma wakilcin baya isar da saƙon da shugaba zai ji. Babu. Me muka masa? Mun fito mun zaɓe ka, kuma na faɗa babu yankin da ya bashi ƙuri'ar a Najeriya da arewacin Najeriya ta bashi. Sannan kuma a ce yau wani zubin irin abin da shugaba Buhari yake yi ma a ce a yi haƙuri, gyara na tafe, ko ita ba abu ma ji daga wannan gwamnati. Kuma mu muka zaɓe ta. Kuma mu ba mu zaɓi gwamnati don ta ba mu mukami ko ta ba mu wani kuɗi. A'a, wannan layi da muke kai kawai a ɗore har ya zama na cewa duk wani ɗan Najeriya kai yanzu yana iya ma damuwarsa in yi abincin ma ya fidda shi waje ne ya samo kuɗi mai daraja. Ba ma wai ya zauna wai ya ciyar da gida ba. Don Najeriya tana da filin da in Afirka ake so ta ciyar, wallahi za ta ciyar da noma. Iyaka arewacin Najeriya sai ya ciyar da West Africa. Wane irin fili ne bamu da shi? Wane irin kuma mutane ne masu hazaƙa da bamu da su da ake kallon cewa yau ai dama can mu ba ci ma zaune ba ne.
To yanzu a yanzu idan ka samu ganin Tinubu kai tsaye, wane matsaloli ne za ka fi tsananta mashi a kai game da arewacin Najeriya?
Ya samar da tsaro.
Ya ba wa mutane lamunin noma. Wallahi ɗan arewa bai damu sai ya zo Abuja ba. Wanda yake a ƙauye, a ɗan ƙauyen kaza, ya fi so in ya zo birni ya ci kasuwa ya koma ƙauyen shi. Mu ba mu damu sai mun yi rayuwa ta fantamawa ta ƙasaita ba. Mafi yawanci in ka ga wani mai kuɗin a arewa ma, sai ka yi mamaki in an ce ma wane yana da kaza, saboda ba rayuwarsa sai ya yi rayuwa ta ƙasaita ba, amma dai yana so ya zama na cewa kullum ya fita kasuwar shi, to fa kasuwar shi na tafiya, ba wai an durƙusar da ita ba. Domin yau in ka tara miliyan 100 kana ci gaba da kasuwa, in kana samun naira 10 10, kana tafiya da wannan naira 10 kana cin abinci, ko shekara 4n za a yi ba damuwa, ko 8 ɗin za a yi ba damuwa. Dama ai baka isa ka ce kullum ka fita riba za ka ci, domin an ce mai da kuɗi a kasuwa ma ai riba ne. Amma ran da aka ce ma wannan miliyan 100 da kake da ita fa ƙasa take yi, to za a wayi gari fa babu.
To kana
Halin da ake ciki yanzu kenan.
Kana tunanin yanzu talakawa za su ƙara goya ma shugaba Tinubu baya?
To, ban san dai wane irin magana za a musu mai daɗi ba, ko kuma magana wadda take convincing, magana wadda take mai a jawo hankalinsu su gamsu cewa abin da ba a yi musu a wannan karan ba, duk da yadda ake watsar da bukatunsu ko ake yin tafiyar wahainiya da bukatunsu a wannan karan farkon da ake neman zarcewa, gobe in an dawo da ba a neman zarcewa za a musu. Ni ban san wannan magic din da za a gaya musu ko su tabar da za a shirya maganganu na jan hankali a gaya musu su yadda ba. Ni ban sani.
To ta yaya to ma za a yi zaɓen yanzu tunda babu tsaron? Ta yaya za a yi zaɓen? Inda kowa a tsorace yake.
A sun Za a fita, wanda duk da mutane sun tsorata sun razana, amma mutane 'yan kishi za su fita, za su fita. Kuma abin da kawai mutane suke buƙata shine yanzu 'yan adawa su zamana sun haɗe kansu wuri ɗaya. To ina tabbatar miki duk wani wanda yake nufin Najeriya da alheri, to zai yi goyon bayan a canza wannan gwamnati.
To kana gani za su kai labari ko ba za su kai ba?
In dai suka haɗa kansu, ba Bature ma ya ce kai biyu ya fi ɗaya. To kuma ko a lokacin 2015 ta faru, talakan dole ya fito ya tsaya ya ce, sannan har wanda ake ganin su ne jigajigan su ma da suka ga talaka ya fita sai suka koma suka yi shiru. Wasu kuma suka ce eh to, tunda talaka ya fito, don kar ƙasa ta rikice ko ta shiga wani yanayi, kawai wanda ya ci zaɓe a bashi. In aka yi wannan, me zai hana a ƙara samun sauyi? Don haka kuma duk wanda ya zo ya kalli abin da ya faru, to zai shiga taitayinsa kuma zai yi abin da ya kamata, don ya san cewa in bai yi ba, shi ma irin haka za a yi mai, a haɗa kai kuma a kada shi.
Za a sake cire shi.
To shi kuma ɗan siyasa ba abin da yake daga mai hankali irin kada shi zaɓe.
Irin a kada shi.
To na tabbatar in suka ga haka, to shikenan, Najeriya ta ɗora a turbar kawo sauyi. Kuma ba wani wanda zai zo ya dinga ɓangaranci ko ya dinga fifita wata ƙabila ko addini fiye da wata a cikin tsarin mulki. Shi ne babban matsalar da bayan an zaɓi mutane a zaɓe a Najeriya ake fama da shi. Wannan bambance-bambance. Ni na fito daga kaza, na fito daga kaza. Tare da cewa lokacin da suke yaƙin neman zaɓen suna fifita inda ba su fito ba. Amma sai bayan sun fito sun ci zaɓe sai su nuna cewa wai inda suka fito shine muhimmanci, wai dama mun fito ne mu wakilci inda muka fito. Ka fito ka wakilci Najeriya ne. In ba don haka ba da sai ka fito ka ce kai so kake ka zama shugaban wannan yanki. Ba wanda ya damu ka zama gwamnan Kano kuma kullum Kano kake wa aiki. Wa zai damu da kai? Dama gwamnan Kano ka ne.
To, mun gode da tattaunawa da muka yi da kai da kuma ra'ayinka da ka ba mu. Mun gode ƙwarai da gaske.
To, ni ma na gode.
A nan muka kawo ƙarshen shirin PAP Hausa tare da ni Badiya Abu Gidado. Baƙonmu a yau Rabi'u Nura Rabi'u. Wannan shine shirin PAP Hausa. Allah ya taimake mu ya ba mu sa'a, Allah ya taimaki Najeriya. Sai an jima.